Na biyu kuma za mu ci ƙoƙarin ci gaba kawo taimako kan fa'idodi da dama daban-daban akan matsalolin da suke bibiya. Yau kuma mun dawo kan fannin abokan mu, ma'ana mata. To sannan ba su wannan fa'ida kuma da ya kamata su jarraba akan matsalar da yake yawan addabar mata da yawa, wai ƙarancin sha'awa. Gaskiya za ka ɗan ba su fa'ida guda biyu zuwa uku wanda abin da Allah ya ba mu iko shi zan ba su su jarraba, kuma duk wanda ya amfani da wannan da ji daɗi kuma zai yi nasara. Abin da ake nema dai abu biyu ne zuwa uku, ba abubuwa mai yawa ba. Na ga duka cikin ku kowacce ta iya sanin garin magarya. Haka na biyu kuma kowacce ta san madara ta ruwa ko kuma ce madara ta shanu ko Peak milk, duk wanda ka amfani da shi zai yi maka abin da take buƙata. Amma gaskiya yana da ƙarfi wannan sirri ɗin, sirrin. Shi dai abu a hankali, fatan kin san mai gidanki baya guri ko baya kusa, kar ma ki fara ki amfani da shi. Kamar kika samu kamar misalin cokali 2 a na garin magarya mai kyau, sai ki za ki sa Peak milk ki sha. Idan da kika sha, yana da ƙarfi da yawa, ya matuƙar sa sha'awa ga mace. Ya sa muke ba da shawarar mutum ne kar ta yi ƙoƙari ta amfani da shi. Shi da abu ɗaya ko zuwa biyu ko Alhaji yana gida ko kin san kina al'ada, kar ki sha. Na biyu kuma in baya gari, kar ki sha. Tun da kika ga abun za ki ji daɗi ko za ki na daɗi ko za ki nasara insha Allah. Na biyu kuma ki tafasa yi kina yin tsarki da shi, shi ma haka. Yana matuƙar ƙara mace lafiya, akwai sinadarai masu ƙarfi a jikinsu. To ina ga nan baran taƙaitaccen fa'idodin da sauransu. In ba budurwa ba yarinya, duk wanda ta yi amfani da shi za ta yi amfani da shi. Kanta dai wannan fa'idodi masu amfani da yardar Allah. Allah ya taimake mu. Kar dai ku manta, duk wanda ya san Alhaji baya nan kar ta yi amfani da shi. Haka kuma duk wanda ta san tana period kar ta yi amfani da shi. Ina ja muku kunne, kun san akwai halitta halitta ne, akwai wanda ita yanayin da mai gidanta ya sa mata, to haka za ta tafi da shi. Akwai kuma wanda yanayin ta daga farko wanda sanyi ya ƙona jikinta take kamuwa da wannan matsalolin. Ina fatan kun fahimta. Mafi yawanci ma da muke cewa mata ne sanyi ne ke samun kamuwa da su suke samun wannan matsala ɗin. Saboda yawanci inda mutum ya tarbiyyar da yarinya da aure tana ƙarama haka tafiya, amma yin haka shi ba kawo tasiri ƙwarai. Mafi yawanci tasirin da aka fi samu a kan wannan ciwon na sanyi. To kuma Allah ya taimake mu da mata suke fama cikin wannan al'amari. Allah ya warkar da su wanda ya samu wannan ciwon ta hanyar Albarka Salam TV. Za su ci gaba da samun abubuwa masu amfani kuma masu fa'ida wanda su taimake su. Da yardar Allah ba za mu taƙaita ba sai kawo baki don sai sabida dare. A nan za mu dakata. Duk wanda yau ne fara shigowa channel ɗinmu, kada ya manta da yin subscribe, yin like, danna ƙararrawa kuma sannan da yin share da yin comment domin amsa tambayoyi. Ina fatan dai mutane sun fahimce mu. Da masu buƙatar saya ko ƙarin tambaya saya ko kuma wani abu ko ba shawarar za su tambaye mu ta lambar na masu ƙarin tambaya kuma za su tambaya ne a comment section domin shi ne mafi a'ala mun tambaya. Ina ga nan mu dakata. Allah ya kai mu kashi na biyu. An ba da fa'idodi da yawa. Allah ya taimake mu. Allah ya katar sa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Masu ba da rabi rabi da masu salama.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.